Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan lokaci, ya kwana biyu. Yanzu kan abubuwan sai a hankali, sai ana mana uzuri, gashi nan dai abun gashi ga yanda yake sai a hankali. Gwagwarmayan ta yi yawa, zubawa ake yi kawai ba a kwashewa kamar yadda nake faɗa. Har ma wajajen da aka saba kwashewan yanzu an gagara kwashewan, shi yasa kake ji na shiru kwana biyu. Amma dai insha Allahu nan ba da jima ba za mu da mu ci gaba kamar yadda muka saba. Ko da yaushe muna kawo maka cikakku kuma sahihan bayanai dangane da abubuwan da suke faruwa a duniyar ƙwallo. Amma na wannan kankanin lokaci sai an dan mana uzuri kaɗan gaskiya, saboda abubuwan fa sai dai godiyan Allah kawai, ba a cewa komai. Sai dai Allah ya taimake mu, a ci gaba da yi mana addu'a insha Allah. In Allah ya sa yanda muka zara an taɓulle shi kenan, sai mu kwashe gaba ɗaya kuma mu samu mu ci riban abin da muke buƙata. A daidai wannan lokaci dai muna ɗauke da bayanai daga sassa daban-daban. Gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, kamar yadda ka sani ba, abubuwa sun sauya a saman teburi, yayin da a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya Barcelona tana ci gaba da tafiya a hankali a hankali kuma tana dab da ɗaukan kofin gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, yayin da tuni ta sanya hannunta guda akan wannan kofi na gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Za mu dubi wannan al'amari gaba ɗaya. Kazalika ma da ita ma Real Madrid ba za mu bar ta a baya ba, za mu dubi abubuwa da ke faruwa ƙungiyar sakamakon cewar ita ce ƙungiyar ta fafutuka daga ƙungiyar ta Barcelona wajen neman lashe wannan gasa. Shin ya aka yi ƙungiyar ta Real Madrid ba a tsoronta a gasar cin kofin La Liga kamar yadda take ba mutane tsoro a gasar cin kofin zakaru? Za mu duba na tsanaki dangane da wannan bayani. Kazalika za mu dubi bayanai da ke fitowa dangane da makomar Lionel Messi, tun da wannan shi ma yana da alaka da ƙungiyar ta Barcelona, inda a nan za mu dasa aya kuma mu ga abin da zai je ya zo dangane da makomar Lionel Messi, ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG da ma Barcelona ita kanta, dangane da shirye-shirye da take yi na da wannan fitaccen dan wasa Lionel Messi cikin ƙungiyar a daidai wannan lokaci. To ba tare da ɓata lokaci ba dai mu faro daga gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila dai Manchester City ta karɓi teburin gasar bayan ta doke Arsenal a tsakiyar makon da ya gabata, ta samu nasarar doke Fulham a ƙarshen makon da ya gabata, kuma a halin yanzu har tazarar maki biyu ta ba ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a saman wannan teburi, ko tazarar maki guda ta ba ƙungiyar ta Arsenal a saman wannan teburi na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Tunda a wancan lokaci da suka fafata wasa tazarar maki biyar aka ɗinke shi zuwa biyu. Manchester City ta doke Fulham tazarar maki guda yayin da ta ɗinke tunda ta samu maki uku, kaga tazarar maki ɗaya kenan. Manchester City dai a daidai wannan lokaci bayani guda ɗaya da zan iya gama nan shine ƙungiya ne wanda ta fi so sai ta shiga matsin lamba kafin 'yan wasan ta su fara taka rawar gani. Duk da cewa a ƙarshen makon da ya gabata kara da Fulham ɗin mun ga ɗan wasan ta Julian Alvarez wanda ya mai gurbin Kevin De Bruyne a cikin wannan tawaga, amma duk da haka ƙungiyar ta Manchester City mintuna 45 na farko kai kace Kevin De Bruyne din ma nan, saboda Kevin De Bruyne za a iya cewa shine dan wasan da ya kasance kamar shine numfashin ƙungiyar ta Manchester City. A duk lokacin da ya ga dama idan har ya tashi ya fara murzali da fa, kamar yadda ake faɗa wai zabiya ne, idan ya ja sai abin da hali ya kawai, sai kun kwaci kanku, sai kun hada da abubuwa daga sassa daban-daban da taimako daga kowane ɓangare kafin ku dakatar da wannan dan wasa. To rashin Kevin De Bruyne a mintuna 45 na farko bai nuna ba, yayin da dan wasa Julian Alvarez tare da Erling Braut Haaland, wanda a wannan kakar tuni Erling Braut Haaland ya zira kwallaye 50 kamar yadda ka sani, suka ci gaba da jan zaren su ƙungiyar ta Manchester City bayan duk da cewa ƙungiyar ta Fulham ta warware ƙwallo ɗaya da ƙungiyar ta Manchester City ta fara zirawa. Manchester City a wannan kakar an zo matakin da ta fi taka rawar gani, duk da korafin da mai horo zuwa Pep Guardiola ya na cewar 'yan wasansa sun gaji, suna fuskantar ƙalubale na fafata wasanni da dama, yana yin sauye-sauye. Idan ka duba karawan Manchester City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sheffield United a wannan wasa ba, mai horaswa Pep Guardiola ya sauyin 'yan wasa mutum shida daga cikin jerin 'yan wasa da suka kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich, amma babu alama ma har ma tana da ɗan wasan da in ta sauya 'yan wasa ta hutar da wasu, tana da ɗan wasan da zai iya zira ƙwallaye uku. Manchester City ƙungiya ne wanda kowace ƙungiya a duniyar ƙwallo tana so ta zama irinta dangane da irin jerin 'yan wasa masu nagarta da take ɗauke da shi. In ka dubi yanayin ƙungiyar da take gabaki ɗaya, mai horaswa Pep Guardiola da jerin 'yan wasa waɗanda sun san kwanan zance a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, sun san zuwa wannan mataki na ƙarshen kakan wasa suna neman lashe kofi, sun yi haka ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, sau uku ba, kuma sun ci riba, suna da wannan gogewa a tattare da su, kuma hankalinsu ma a kwance ke, ba su ma damu da wani ƙalubale da ake Gani da ko tashin hankali da ke tafi a gabansu ba, su babu ruwansu da wani al'amari. Abin da suka sa a gaba kawai shine nasara suka zo nema. Wasansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ka iya tabbatar maka da haka. In ka duba zaka ga a wasannin baya bayan nan Arsenal tana fuskantar ƙalubale ko shakka babu na matsin lamba da take fuskanta, amma Manchester City din babu ruwanta. Saboda me? Yan wasan ta sun riga da sun san kwanan zancen a wannan mataki, ba su ma damu ba, hankalinsu a kwance yake. Tazarar maki ɗaya tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, wanda Arsenal za ta kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a ranar Talata. Za mu dubi wannan kara, amma kafin nan mu karkare a ƙungiyar ta Manchester City. Manchester City, ko da cewar Arsenal ta doke Newcastle United, wacce ko ta doke Chelsea a karawan da za ta yi da ƙungiyar ta Chelsea a ranar Talata, karawan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal wasa da za ta fafata na gaba, karawanta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United, a wannan lokaci Manchester City za ta fara fafata wasanni guda biyu kafin Arsenal ta yi wannan kara da Newcastle. Idan har City ta samu nasarori a waɗannan wasanni biyu gabaki ɗaya, City za ta hau saman Arsenal da zaran maki 4 kafin ma Arsenal ta sake zuwa filin wasa. Magana ta gaskiya shine Arsenal ta kwafsa, ta samu damammakinta a baya-baya, ta yi wasa da su, musamman wasanninta guda uku huɗu haka da suka gabata, karawa da ta yi da ƙungiyoyi irin su Southampton wanda ta yi ta barin maki, ƙungiyoyi irin su Liverpool wanda ta yi barin maki, karawa da West Ham United wanda ta yi barin maki a wannan mataki. Arsenal ta kwafsa a wannan waje ko shakka babu idan ka dubi lissafin yadda yake. Amma bayani na gaskiya shine dama idan har kana irin wannan fafatuka da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, to kada ka kuskura ka bari abin ya shiga kanka cewar Manchester City ke biye da kai, saboda a gasar Premier shekaru 5 da suka gabata babu wata ƙungiya da aka fi tsoro a irin wannan mataki kamar Manchester City. Saboda me? Saboda jerin 'yan wasa da take ɗauke da shi. Arsenal nata ɓangare, karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, zaka iya cewa akan takarda Arsenal za ta iya samun nasara. Saboda me? Chelsea gwagwarmaya take a daidai wannan lokaci, ƙalubale take fuskanta, bata san gabas ɗinta ba balle yamma. Frank Lampard shi ma bai ma san me yake ba. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea bata san me ake ciki ba a wannan kakar, tuni ta riga ta haƙura da al'amarin wannan kakar gaba kiɗa, saboda mai horo zuwa da ta ɗauko tun bayan sallaman Thomas Tuchel, Graham Potter ya zo ta tafka nasa kurakuran, an kore shi, an kame horos wanda bai san komai ba ma. Frank Lampard yana nan a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea tana ci gaba da gwagwarmaya. Wasa 5 ba, wani mai horaswa ne kaji an ɗauke shi a babban ƙungiya ya rashin nasara a wasa guda 5 na farko da ya horas da ƙungiyarsa? Sai Frank Lampard. Todd Boehly kawai ya kalmashe kafa yana kallon sa. Har ma bayanai suka fito daga sassa daban-daban na cewa Frank Lampard zai ci gaba da jagorantar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Ban ga ta wani hanya, ban san ta wani hanya Chelsea za ta bi ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ba. Filin wasa na Emirates, Arsenal duk da cewa tana gwagwarmaya daidai wannan lokaci, tana fuskantar matsin lamba, abin kuma yana nunawa a fuskokin 'yan wasa tare da zukatansu. Duk da cewar a mafi akasarin lokuta ana ɗora laifin akan ɗan wasa Rob Holding na ƙungiyar ta Arsenal, wanda ya maye gurbin ɗan wasa William Saliba, wanda William Saliba raunin da ya samu har yanzu Mikel Arteta ya bayyana cewar babu wani ci gaba da ɗan wasa William Saliba ya samu, kuma zai ci gaba da rasa wasanni wa ƙungiyar ta Arsenal wa rauni da ya samu a bayansa, wanda tuni tun addadewa aka shawarci ƙungiyar ta Arsenal ta ba da dama a yi tiyata wannan ɗan wasa don ganin an shawo kan wannan matsala da ke fuskanta. Dan wasa Rob Holding yana tafka kurakurai, akwai matakan da ya kamata a ce ya ɗauki mataki, musamman in kai la'akari da cewar lokacin da William Saliba kenan Arsenal ba ta samun irin waɗannan gibi a ɓangaren tsaron bayan. Holding yana da nasa kuskuren ko shakka babu, William Saliba Arsenal ta rashin sa, amma fa bayani na gaskiya shine Arsenal tana da abubuwa da dama wanda a wannan kakar za ta juya ta kalle su ta ce an mata ba daidai ba, musamman ma dangane da irin hukunce-hukunce da alƙalan wasa suka yanke dangane da ƙungiyar ta Arsenal. Dan akwai makonni da dama waɗanda aka tafka kurakurai kuma aka rubuta takardar ba da haƙuri wa ƙungiyar ta Arsenal daga hukumar gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila tare da alƙalan wasa, wanda sun amince kuskure suka tafka kuma sun ba da haƙuri wa ƙungiyar ta Arsenal. Arsenal ta yi barin kusan maki ina ga 9 ne ko 6 dangane da irin wannan kurakurai da alƙalan wasa suka yanke a gasar ta Premier ta ƙasar Ingila. Kaga akwai wannan, ga kuma kurakuran da suka zo suka yi ta tafkawa bayan raunin da William Saliba ya samu. Arsenal ta fuskanci gwagwarmaya ko shakka babu a wannan kakar, amma me za ta koyi abubuwa daga dama dangane da wannan al'amari, kuma za ta gyara shirinta, kuma ta sani cewar tunkarar Manchester City a irin wannan mataki ba ƙaramin abu ba ne. Ina ga wannan kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Chelsea ka iya ba su dama su dawo kan matakin nasara bayan kusan wasanni 4 ba tare da nasara ba a gasar ta Premier ta ƙasar Ingila. Za mu jira mu ga karawan Chelsea da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal din a daidai wannan lokaci a gasar ta Premier ta ƙasar Ingila, karawan da za su yi a ranar Talata. Yayin da Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal kuma da Manchester City suke fafutukan neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, ƙasa da su kaɗan akwai jerin ƙungiyoyi da ke neman shiga cikin take neman haɗewa da ƙungiyar ta Arsenal don ganin sun samu tikitin fafata wasanni a gasar cin kofin zakaru a kakar wasan mai zuwa. Akwai Newcastle United, akwai Manchester United, akwai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa, ga Liverpool tana towa, ga Tottenham Hotspur ita ma tana nan a cikin wannan mataki. Duka fa fafutukan haɗewa suke tare da ƙungiyar ta Arsenal da kuma Manchester City don ganin cewar sun samu wannan tikiti na fafata wasanni a gasar cin kofin zakaru. Tunda tuni ya tabbata cewar Arsenal ta samu wannan tikiti, Manchester City ta samu wannan tikiti. Newcastle United tana ci gaba da jan zaranta. Ɗan wasanta musamman na gaba, kama daga kan ɗan wasa Alexander Isak, ga Callum Wilson, ga ɗan wasa Joe Willock, jerin 'yan wasan ƙungiyar ta Newcastle United su ma sun da kan ganiyansa a lokacin da ya dace. Idan baka manta ba, a cikin kaka suna fuskantar gwagwarmaya, amma yanzu kan fa sun riga sun san inda abin yake kuma sun gano kwanan zancen tare da bakin zaren, suna jan zarensa a daidai wannan lokaci. Kuma da alama ƙungiyar ta Newcastle za ta dangana gasar cin kofin zakaru a kakar wasa mai zuwa. Manchester United, duk da cewar 'yan wasan ta sun gaji, Erik ten Hag ya fahimci cewar akwai gajiya tattare da 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United. Ya fito da hanyoyi da yake bi na ganin cewar ƙungiyar ta ci gaba da ɗaukan maki kuma ta kare a matakin da take so ta kare na cimma burinta na dangana gasar cin kofin zakaru a kakar wasa mai zuwa, kafin ta zo kuma ta mayar da hankali akan gasar cin kofin FA da ta shiga wasan ƙarshen sa, karawar da za ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Ka dai ji bayanin yadda yake, za mu jira mu gani. Liverpool da Tottenham Hotspur kullum gwagwarmaya suke, karawansu ma da ka gani a ranar Lahadi ka iya tabbatar maka da irin gwagwarmaya da jerin ƙungiyar guda biyu suke yi a wannan kakar. Za mu jira mu ga ko akwai wata ƙungiya da ka iya kaɗo ɗaya daga cikin Manchester United ko Newcastle United. Aston Villa kuma tun dukan da ta sha a karawanta da Manchester United da ci ɗaya mai ban haushi ta ƙara ba da guri. Liverpool a mataki na biyar a halin yanzu, kuma akwai tazaran kusan maki 6 tsakaninta da Manchester United a halin yanzu, wanda Manchester United din tana da kwanton wasa, in ban manta ma tazaran maki 7 ne. United tana da kwanton wasa a hannunta. Idan har United za ta iya samun nasara wannan wasa nata, to kaga kuwa labari ya dawo sabuwar Liverpool, tazaran maki 10. Liverpool sai ta dage kafin ta samu wannan gurbi, amma dai da alama a halin yanzu Newcastle United din, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United su ne jerin kungiyoyi guda biyu da ka iya haɗewa da ƙungiyar ta Manchester City da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a kakar wasa mai zuwa, wanda za su wakilci ƙasar Ingila. Mu tsallake gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila gabaki ɗaya, mu dangana gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Akwai wasanni a gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya mako na 33, yayin da za mu ga karawan Barcelona ita ma da za ta yi a ƙarshen kunci a tsakiyar wannan mako da za ta yi a gasar ta cin kofin La Liga, bayan ƙungiyar ta Barcelona ta samu nasara a ƙarshen makon da ya gabata inda ta doke abokiyar karawanta har da ci 4-0 a karawar da suka yi. Abin da yake faruwa a gasar cin kofin La Liga shine duk makon da ɗaya daga cikin Real Madrid ko Barcelona ya riga ɗan uwansa fafata wasa, duk abin da ya faru a wannan wasa shine kusan sakamakon da zai faru a karawan da abokin wato hamayyarsa zai yi. Real Madrid ta samu nasara a ƙarshen makon da ya gabata da ci 4-2, Barcelona ta samu nasara da ci 4-0. In baka manta ba, a wancan makon kuma da ya gabata an doke Real Madrid, aka doke Barcelona. Haka dai lissafin ke tafiya. Ban san me yasa ba Real Madrid shin ko bata damu daga gasar cin kofin La Liga ba ne, ko ta fahimci cewar fa gasar La Liga kamar ya zama wani filin atisaye ne kawai. 'Yan wasan ta taka wasa ne kawai don ganin cewar sun kasance a matakin da ya kamata don tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a gasar cin kofin zakaru. Amma ko da yaushe dama idan aka ce gasar cin kofin zakaru, dole a faɗi Real Madrid. Duk inda aka ce Real Madrid kuma dole a faɗi gasar cin kofin zakaru, saboda kafaɗa da kafaɗa suke tafiya. Wasannin hamayya na league wasanni ne wanda za a ɗauki dogon lokaci ana yi, wasanni 38. Gasar cin kofin zakaru ko ka fafata wasa da yawa, ba za ma ka fafata wasa 20 ba, za a karkare kofin gabaki ɗaya. Kaga kan ya nuna cewar gasar cin kofin zakaru ya fi sauƙi, kuma nan ne Real Madrid ta fahimta kuma ta gane cewar shine babban kofi, shine abin da yasa ta fi mai da hankali a nan. Ba wai jerin kungiyoyi ne suka daina ta a gasar La Liga ba, kawai bata ɗauki gasar da wani mahimmanci na musamman ba ne. Barcelona kuma ta san cewar idan har ƙungiya tana so ta sake ginin al'amura, to ko dole ne ta mayar da hankali a gasar na cikin gida don ganin cewar tun daga nan ta fara shirya kanta kafin kuma ta fara lissafin tunkaran wasanni a manyan gasanni irin gasar cin kofin zakaru. Duk da gwagwarmayar Barcelona a gasar cin kofin Copa del Rey, duk da gwagwarmayar ta a gasar cin kofin zakaru da gasar cin kofin Europa, ta samu nasarar lashe gasar cin kofin La Liga, wanda ina ganin da dan wani kankanin lokaci idan Xavi ya ci gaba da shirya wannan ƙungiya ana samun tasiri, ci gaba mai tasiri.
Nan da wasu ɗan lokaci ƙungiyar ta Barcelona za ta samu ta kuma da kan ganiyanta a manyan gasanni irin su gasar ta cin kofin zakaru nan da 'yan shekaru masu zuwa. Za dai mu jira mu ga shirin Barcelona a daidai wannan lokaci na ganin ta inganta abubuwa. Real Madrid ma dai za mu jira mu ganta a gasar cin kofin zakaru. Karim Benzema yana kan ganiyansa, ya zira kwallaye uku uku sau uku a watan da ya gabata, watan Afrilu. Gashi a halin yanzu an shiga sabon wata. Har mamaki nake, Karim Benzema kan a watan Ramadana ne ya fita ka leda koko a watan Mayu ne? Saboda yanzu gashi an wuce watan Ramadana ma bai haƙura ba. Ya ci gaba da jan zarensa yana zira kwallaye a ragar jerin kungiyoyi da Real Madrid ɗin take tunkara. Bai fa haƙura ba. Kaga lissafin yana tafiya wa Real Madrid da ya dace. Amma kamar yadda Carlo Ancelotti ya faɗa, dole Real Madrid ta nemo ɗan wasa wanda zai buga gurbin lamba 9 a kakar wasa a kasuwar 'yan wasa mai zuwa, saboda Karim Benzema shekaru ne suke ƙara zuwa masa, ƙara tsufa yake. Real Madrid tana buƙatar sabon jini wanda zai tallafa wannan ɗan wasa. Za dai mu jira mu ga furucin Carlo Ancelotti dangane da ƙungiyar ta Real Madrid da ɗan wasa Karim Benzema. Kazalika ɗaya ɓangare dangane da Barcelona. Barcelona ta zauna ta shirya abubuwa, ta shirya tsare-tsare, ta shirya takardu don ganin cewa ta shawo kan hukumar La Liga ta ƙasar Spaniya sun sulhunta dangane da makomar Lionel Messi. Barcelona tana buƙatar dawo da Lionel Messi. Da alama kuma Lionel Messi yana da sha'awar dawowa ƙungiyar ta Barcelona. Me yasa nace haka? Bayan da za a ce tun gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya PSG ta sanya kontragi akan teburi, an ce an kulle yarjejeniya a baki, amma har yanzu Messi bai sanya hannu akan wannan kontragi ba. Akwai alaman tambaya. Bayanai daga sassa daban-daban sun nuna cewar shirin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona take da shi na ganin cewa ta dawo da Lionel Messi dan ta shirya wani shiri na musamman ne tare da takardun da aka zauna aka tsara. Ta zauna da gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya mahukunta, amma duk da haka abin bai yiwu ba. Saboda me? Ana ganin cewar kuɗaɗe da ƙungiyar ta Barcelona take shirin fito da su ba za su fito ba. Barcelona a cikin wannan shiri nata akwai yunkuri da take na ganin ta sabunta kontragin Gavi ya zama dan wasan ƙungiyar ta na farko, kontragin Ronald Araujo na ƙungiyar ta Barcelona da kuma Sergi Roberto, tare da dawo da Lionel Messi. Amma bayanai sun nuna cewa dole ne Barcelona sai ta cire wato kuɗin da ya kai ma euro miliyan 200 a cikin kuɗaɗen albashi da take biya don ganin ta ba da dama waɗannan 'yan wasa sun shiga cikin wannan tawaga na jerin 'yan wasa da za ta ci gaba da biya. Wasu bayanai ma sun ce kuɗin ka iya kaiwa euro miliyan 350. Shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona Joan Laporta ya zauna ya shirya tsare-tsare, amma sai dai hukumar gasar La Liga ta ƙasar Spaniya ta sa kafa ta shura wannan bayani da shi Joan Laporta ya shirya. Ta ce ba ruwanta, dole sai an bi tsarin yadda ya dace, kuma babu wani shiri da ƙungiyar hukumar gasar La Liga take shirin amincewa da shi dan ganin cewar ƙungiyar ta Barcelona ta samu abin da take buƙata. Bayani guda ɗaya kawai shine dole ta fidda wasu 'yan wasa ta cefanar da su idan har tana buƙatar dawo da Lionel Messi tare da sabunta contract Ronald Araujo, Sergi Roberto da kuma Gavi da ƙungiyar ta Barcelona. Kaga kuwa akwai aiki a gaban Barcelona a daidai wannan lokaci idan har tana so ta cimma burin da take da shi da kuma farkin da ta kulla ranta na dawo da ɗan wasa Lionel Messi ƙungiyar ta Barcelona. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Kada ka manta kai subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ku 100% kuma da fatan za ku ci gaba da ba mu haɗin kai a irin wannan lokaci na ƙalubale da muke fuskanta na abubuwa daga sassa daban-daban. Ku ci gaba da ba mu goyon baya kamar yadda kuka saba a wannan shafi namu. Muna godiya da gudunmawar ku a koda yaushe, sai an jima.